Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Azaminiyyati minni ilayka ya Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan waliyanmu da manya-manyan zakirai da sha'irai da 'yan ƙananan almajirai irina. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana sallama da fatan alkhairi. To, 'yan uwa, ga mu ɗauke da wani sirri mai tarin albarka, mai ƙarfin gaske kuma. Wannan sirri ne na rufin baki. Saboda yadda sha'anin rayuwa yake, kana da ɗan uwa ne kana so ya taimaka ma ko ka karɓi wani abu a wajen wani ko dai gashi nan dai da damansu dai. To, 'yan uwa, wannan za a iya amfani da shi cikin yardar Ubangiji. To, 'yan uwa, wannan rufin baki ne cikin yardar Ubangiji. To, akwai wannan ayar ina ga ta cikin Yasin ne, daga ita sai ayar ƙarshe. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To, ita ce 'yan uwa za a duk mimun ɗin nan innama, to wannan mimun ɗin za a buɗa shi. Amruhu, hakurin nan shi ma za a buɗe shi. Iza arada shay'an nan yaqula lahu ɗin nan shi ma za a buɗe haƙuri. Kun fayakun. To, wannan munjaye ɗin nan da hakurin nan su ake buɗawa. Idan an buɗe su yadda ake yi, za a sa sunan wanda ake so a rufe wa bakin. Idan an sa sunan nasa sai a yi laya. Idan aka yi laya, yadda ake yi, za a je a samu dutse, dutse mai nauyi, sai a danne layar da shi, sai a ɗora layar, ai sai a ɗora dutsen a kan layar. In sha Allahu 'yan uwa, ba za a yi kwana 3 ba sai ka ga biyan buƙata cikin yardar Ubangiji. Izinin yin aiki da wannan shine ka yi mana subscribe sannan ka yi mana sharing.